Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke kawo muku ta cikin zazzafar tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda nake kasancewa da ku a wannan lokacin, wanda kuma a yau muna tare da zazzafan littafin da muka fara kawo muku domin faɗakar da ku da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Littafin da yake ɗauke da cakwakiyar soyayya tare kuma da cin amanar soyayya, wanda in har kuna biye da mu za ku ji yadda za ta ƙaya. Ku dai ku biyo mu ta cikin wannan zazzafan littafin mai suna Makauniya, labarin cin amanar ƙauna na Nabilan Silop Antin S&S. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda mai unguwa ke yi wa Humaira jawabi kan cewa ya tsaida ranar aurenta da Yusuf, wanda kuma sati 2 kacal ya tsaida. Ya ƙara da ce mata Yusuf shine wanda ya biya zunzurutun kuɗi aka yi mata aikin ido domin san da yake mata, kuma ta zauna a cikin shiri nan da sati 2 da shi zai ɗaura mata aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Humaira ta ɗora hannu a ka tana kuka. Na shiga uku, wallahi kowa ni kan bana son shi. Akwai wanda nake so, dan Allah baba kada ka yi min hakan. Ni kan ban shirya yin aure yanzu ba, ba zan auri kowa ba sai Kamal. Mai unguwa ya harzuko, ni kuma ba zan baki Kamal din ba. Yaron da bai shirya aure yanzu ba karatu fa yake yi. Na tabbata ɗaukar nauyinsa ake yi, to ahir ɗinki. Ya dubi inna da ta yi tagumi, kirjinta na bugawa, ya ce, Hadiza, kin ji magana ta, me kika yanke a kai ne? Cikin sanyin murya inna ta ce, duk abin da ka yanke ai shine baba, abin da ka yanke ai an gama. Allah dai ya sa ya riƙe ta da amana, saboda mazan zamani sun canza. Ya yi murmushi, ya san halin yarsa sarai da bin maganarsa, tana son abin da yake so, bata taba masa musu ba. Dama mijinta da ya rasu ma shine ya bata shi, ana gobe daurin auren ma ta gan shi kuma aka dace da juna. Hadiza, ba zan taba zabawa yarki wanda bai yi ba, domin yaron yana da halin kirki, yana da halin ƙwarai, ba zai ba mu kunya ba. Alama ƙarfi tana ga mai kiba. Ya dubi Humaira ya ce, na zaci zaki zama mai biyayya kamar innarki, bai kamata ki bijirewa abin da na zo da shi ba. Humaira, ina miki fatan rayuwa mai kyau ne. Tana goge hawaye ta ce, baba kana da masaniyar maganar mu da kamar, saboda hakan ma ya je har gurinka kafin ya tafi, amma me yasa za a yi masa hakan? Mai unguwa ya ce, maganar su ta banza, ya ma za a yi mu jira shi, da ma ya kawo kuɗi ne, amma babu abin da ya kawo sai zance da kayan haushi, to ban yarda ba. Kanta a ƙasa ta ce, to waye wanda ka yarda da shi din? Mai unguwa ya ce, sunan shi Yusuf, mazaunin garin nan ne, amma yana kasuwancinsa a Lagos, yana son ki sosai. Ai da sauri ta miƙe ta katse shi, tana nuna shi da hannu, tana kuka, tana ja da baya, tana faɗin, na shiga uku baba, kada dai ka ce min Yusuf abokin Kamal. Ya gyaɗa kai, tabbas shine, domin ya ce sun haɗa abota da Kamal ɗin. Ta ɗora hannu aka tana faɗin, wayo Allah rayuwata, wallahi ba da ni za a yi cin amana ba. Mai unguwa ya ce, wannan ai ba cin amana ba ce, tunda shi Kamal ɗin ya kasa ai shi sai ya yi. Ke kada ki ƙara ɗaga mana murya, aure fa kamar an yi an gama, in ko kika bijire to za ku fuskanci ɓacin rai, zan kuma juya muku baya ke da innar taki. Ya miƙe yana faɗin, Hadiza na tafi, ku fara shiri, rana ita yau ɗaurin aure, kuma ba a nan za ta zauna ba, bin sa za ta yi, ba sai mun yi wahalar komai ba, don haka kada ku mance kirgin kwanakin. Ya shura takalminsa ya fice. Inna ta bi bayansa tana masa ya gaida gida. Tana dawowa ɗakin ta ja hannun Humaira jikinta tana faɗin, yi shiru Humaira ta, Allah yana tare da ke, ba za ki taɓa taɓewa ba insha Allah, rayuwarki za ta yi kyau. Kada ki bijirewa maganar baba, domin abin da babba ya hango alkhairi yake zama, ki zama mai karɓar kadara, ki yi tawakkali, ke fa mai sani ce a fannin addini, ki yi biyayya kamar yadda na yi, kin ji? Humaira na kuka ta ce, yanzu in nake ma kin amince kenan, kin yarda na auri wanda ba na so, kin amince na ci amanar Kamal, ba zan iya ba. Daurewa kawai zaki yi, ki danna zuciyarki, komai mai wucewa ne, tunda Kamal din baya gari, komai zai zo cikin sauƙi fa. Inna kin aminta kenan, wayo Allah na shiga uku. Inna ta toshe mata baki tana faɗin, ki ringa faɗin sunan Allah idan masiba ta same ki, dan Allah Humaira, bana son damuwarki, ina jin ɗaci a raina, amma ki gane bayan da zan yi ne, ina yi wa babana biyayya, ina so ki yi ma ki masa, in har ina da matsayi a gunki, kin ji Humaira ta? Humaira ta hau gyaɗa kai tana hawaye. Inna ta Kai ta ɗaki ta zaunar tana bata baki. Kada ki sa tunani a ranki, ki cire soyayya a ranki, ki saka biyayya, zaki ga alkhairi, komai yayi farko zai yi ƙarshe. Zan taya ki da addu'a, ki kai wa Allah kukanki, kin ji? Ita da gyaɗa kai kawai take yi tana share hawaye. Da dare kasa rintsawa ta yi, abokiyar shawarar ta Nana bata shigo ba, ita kuma ba za ta iya fita ba, jikinta yayi mata nauyi, kanta ciwo yake saboda tsananin damuwar da ta shiga.
Har gari ya waye kanta bai daina mata ciwo ba. Ta yi niyyar ta tashi sallar nafilar cikin dare, amma ta kasa motsawa domin ta asuba ma sai 6:30 na safe ta yi ta a zaune. Tsafar tsananin yadda kanta ke ciwo ga tunanin Kamal da ya addabe ta. A ranar haka ta wuni sukuku da ita, ba wani kuzari a tattare da ita. A ɗaki ta wuni, inna bata takura ta akan ta fito ba, har ɗaki ta bita da abinci da ta gama tana bata baki da rarrashi. Sai yamma Nana ta shigar musu, da yake Juma'a ce ba Islamiyya, shi yasa bata ganta da wuri ba. Bayan ta gaida innar sai ta shige ɗakin Humairan tana kwala mata kira. Humairan tana kwance kan katifar ta idanta akan Nanar, amma ta kasa amsa mata sai raurau da ta yi da ido. To dama an ce abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Tunda jikin Nana ya yi sanyi ganin abin da bata taba gani ba a tattare da Humairan. Humaira kwance idanta jajir tana zub da hawaye. Ai da gani ba tambaya ta san da walakin. Tuni ta yi saurin zama a kusa da katifar tana taba jikinta. Humaira, ba lafiya ne? Me ke damun ki ƙawata? Humairan ta ce, Nana, na shiga uku, an raba ni da Kamal, shikenan rayuwata ta gurɓata. Nana ta janye hannunta daga jikinta da sauri tafe da ƙirji, idanta a waje da mamakinta ta ce, kamar yaya? Ban gane ba, waye zai raba kun? Humaira ta ja wata kasalalliyar ajiyar zuciya tana faɗin, mai unguwa ya haɗa ni ga wani ma abokin Kamal, wato Yusuf. Da sauri Nana ta miƙe tsaye tana faɗin, me zan ji yau? Yusuf dai da na sani abokin Kamal ɗinki? To ya aka yi mai unguwa ya san shi? Kai da sake ko dai baki ji daidai ba. Ta karashe maganar tata tana mai tsatsara Humairan da idanu. Humaira ta tashi zaune a hankali tana faɗin, jiya ya zo ya sanar da mu wai ya tsaida aure na da Yusuf nan da sati guda. A safura Nana ta ce, ikon Allah, to shi kuma mai unguwa mai ya gani a gun Yusuf ɗin? Me kuma Kamal ya yi masa da zai shura maganarsa? Kai jama'a, dan ya ga bai da shi, to wallahi Humaira ki tsaya tsayin daka, kada ki yarda, wannan ai zalunci ne. Ko dan ya ga ba shine ya haifi iyayenki ba shine zai miki haka. Humaira ta yi saurin toshe mata baki, rufa min asiri kada inna ta ji ki, ba za ta ji daɗi ba, mahaifinta ne, kuma kin ga ita ma ba so take ba, dan babu yadda za ta yi ne, kuma tana tausayi na. Nana ta hauke da kai, to kwalallai tun wuri ki kwatar wa kanki yanci a gun Yusuf. Humaira ta rantsa idanu tana hawaye, bata ƙara cewa ufan ba, kawai fuskar Kamal take gani a ranar da ya zo mata sallama, murmushinsa take tunani wanda yakan sa ta annishuwa. Cikin kwana 2 Humaira ta rame, idan ta yayi kwarmi, da ciwon kai take kwana, ba ta iya cinye abincin da inna ke zuba mata a roba, sai dai ta cakali rabinsa. Inna takan tasa ta a gaba tana faɗin, kai jama'a, ayi mutum bai san kaddara da tawakkali ba. Yanzu Humaira ba za ki haƙura ki sa wa ranki dangana ki karɓi maganan nan hannu bibi ba? A faɗiyata, ki wa mahaifina biyayya mana, ba kya gani bai da wata ƴa, yana ganin ya isa da ke ne fa. Idan har kika watsa masa ƙasa a ido to kamar ne kika yi wa. Humaira ta goge hawaye tana faɗin, in na ba komai, na ji na amince, amma ba har raina ba, sai dan mu yi wa mai unguwa biyayya, kuma saboda ke da farin cikin ki komai zan iya yi. Inna ta kama hannayenta ta ce, na gode Humaira, Allah ya yi wa rayuwarki albarka, Allah ya sada ki da iyayenki na asali, amin. Humaira tana kallon inna ta fice da ta gama faɗin hakan tana sharshe hawaye. Lallai inna ita ma dakiya take yi dan kar ta salibe ta ne. A kwana na huɗu sai ga Yusuf ya zo gidansu, kai tsaye aka yi masa shimfiɗa a soro, tunda ya aiko yaro ya sanar da zuwansa. Inna ta baiwa yaron tabarma ya shimfiɗa masa. Yana zaune akan tabarma ta fito da sallamarta ta zauna a nesa kaɗan da shi tana murza zoben yatsanta, idanta a ƙasa. Baya ga gaida shi da masa sallama bata ƙara cewa ufan ba, balle ta kalle shi ma. Da ya gabata da niyyar ƙara cewa wani abin shi sai yayi ta maza ya ce da ita, amarya. Ta yi biris da shi, ya sake faɗin, amaryata, wai me yasa idan na kira wayar ki bata tafiya ne? Kamar ta ce masa na yi blocking naka ne, amma sai ta kasa ta ce da shi, ban san dalili ba ni ma. Ya jinjina kai yana faɗin, idan akwai matsala ai sai a sake wayar. Ta yi shiru ita dai domin haushi yake bata, gashi ta kasa masa wulakancin da ta fito da niyyar yi masa. Ya ce da ita, Humaira, kin ji batuna a mai unguwa ko? Ta gyaɗa kai kawai. Ya ci gaba da cewa, ba gyaɗa kai ba, gara ki buɗe baki ki gaya min sirrin zuciyarki. Shin na yi miki a matsayin miji ko ban yi ba? Baka yi ba. Amsar da ya dace ta bashi kenan, amma sai ta samu kanta da ce masa, to ya zan yi da lamarin Ubangiji? Ni dai tsoro na Kamal kada ya ce an ci amanar sa. Yusuf ya shiga girgiza kai, ko kusa ba zai ce mata, ko kusa ba zai ce ba ma. To ta ina zai ganki ma ya ce din? Yau fa saura kwana.
3 a ɗaura auren mu, mu wuce Lagos, can zaki zauna. Shi ko da zai yi kusan 3 weeks kafin ya dawo. Ki saki cikin ki kawai Humaira ta, dama Allah ya kaddaro ke ba matarsa bace, ta wace wanda kuma duk ya ja da yin Allah to babu ruwan mu, shi zai mutu, Allah ya ikonsa a kansa. Ya zaro damman kuɗaɗe ya mika mata, ga wannan saboda kayan kwalliya da kuma sha'anin biki, abinda baki da shi zan yi miki a can baby, ke dai fata naki bani haɗin kai, ki amince min kawai. Ta hau murmusawa tana faɗin, Allah ya tsona idan makiya kawai. Amin Humaira ta, yanzu dai zan tafi, jibi zan dawo, zan bada kuɗin komai da komai na siyayyar ki, kada ki damu, kuma in dai Kamal ne ba zai zarge ki ba, kuma in dai ta ni ne zan san abin da zan gaya masa, ni dai fata na ki gane ina son ki. Ya nisa kaɗan tare da gyara zama yana faɗin, ki toshe kunnuwanki akan duk abin da mutane za su faɗa akan auren mu, kin ji? Ta samu kanta da faɗin, to insha Allahu. Duk fa abin da take faɗa dole zuciyar take mata, saboda zafi take ji a kirjinta. Da zarar ta bashi amsar da za ta faranta masa rai, sai ta ji ita ma zuciyarta ta yi haske. Suka yi sallama ya tafi ya barta yayin da take kwashe abin zaman da ya zauna. Ko da ta shiga gida, inna ta tara a ƙofar ɗakinta a zaune ta zabga tagumi, bata san shigowar Humairan ba, sai ganin Humairan ta yi inna tana hawaye tana gogewa. Tsaye ta yi akan innar tana kallon ta, lalle inna tana cikin damuwa, ashe ɓoyewa kawai take yi don kada ita ma ta shiga damuwar, da alama ma ta fita damuwa. Ta ajiye tabarmar tare da zama kusa da ita tana faɗin, inna. Firgigit ta yi tana goge hawayen da sauri, a ganin ta Humairan bata ga zubowar hawayen ba. Inna, me yasa ki hawaye? Dan Allah kada ki ɓoye min komai, banda kamar ki fa. Inda kika ɓoye min wallahi zan yi zargin ko akwai babbar matsala in dai akan auren nan ne. Ni kam ki ma cire damuwa, tunda na riga da na haƙura da Kamal, zan zauna da Yusuf ɗin. Inna ta janyo ta jikinta tana faɗin, Allah ya miki albarka Aisha, Ubangiji ya sa rayuwarki ta haskaka. Amin inna. Dole inna ta rinka kakalo murmushi saboda kada Humairan ta damun ita ma. Humaira ta daɗe a yau bata rintsa ba, tana tuno soyayyarsu da Kamal. Zaune ta tashi ta ringa kuka, gashi a ranar ma wayarsa a kashe, kwana 2 kenan bata samun sa, bata san dalili ba. Dama tun da ya tafi sau ɗaya ma suka yi waya ya tabbatar mata ya je lafiya. Da safe kuwa ta sha mamakin yadda ta tashi zuciyarta wasai, ta ji ta mance duk wata damuwa da ta kwana da ita. Hatta Kamal da take tunawa a duk mintuna, sai ji ta yi a ranar kwata-kwata ya fice a ranta har ba ta son tuno shi. Abin da ya fi bata mamaki ma yadda ta ji kamar an yi mata musanyar zuciya, domin zuciyarta ta yau da tunanin Yusuf ta tashi. Ta ringa tuno shi da kalamansa da ya ringa mata na soyayya. Da rana ma kasa jurewa ta yi ta kira shi a waya da kanta, da ya ɗaga kuwa sai ta kasa cewa komai baya ga gaisuwa da ta yi gare shi. Shi ko daɗi ya ji a ransa, dama ya san Aruna tunda zaman jiran wayar ta kawai yake a ranar, saboda yanda ya ƙara zuga wutar abin a ranta ta hanyar da yake yi, wato sihiri. Da ya ji ta kasa furta komai, sai shi ya shiga yi mata daɗaɗan kalamai, babu abin da take iya cewa sai eh, a'a, to. Da suka yi sallama ma runguma wayar ta yi a kirjinta tana murmushi, sai yanzu ta samu nutsuwa a ranta, tabbas Yusuf ya iya soyayya, sai yanzu take jin ta gama dacewa da masoyi. A hakan wannan yanayin da take, Nana ta shigo ta tarar ta idan ta alamshi tana ta zuba murmushi, sai da Nanar ta doki kafaɗar ta tana faɗin, ke me hakan? Ke kaɗai a ɗaki kina ta murmusawa, ko waya aka yi da Kamal ɗin ne? Ta tashi tana faɗin, waya ce ta sani farin ciki, amma ba waya da Kamal ba. Nana cikin mamaki ta ce, to da wayan ba Kamal ba? Humaira ta yi far da manyan idanuwanta ta ce, na cire Kamal a raina, yau kwana 2 ma wayarsa ba ta tafiya, ba zan iya wahala ba Nana, domin na ga alamar idan na biya ta Kamal to rayuwata na kasa za ta yi. Wata zabura Nanar ta yi tana zaro idanu tana faɗin, Humaira kanki ɗaya kuwa? Ras ɗaya ne kaina a jikina Nana, ba za ki fahimta ba, Kamal ba tsarata ba ne, na gano Yusuf shine sa'an aure na, ban fahimta ba ma sai a yau da na tashi da ƙaunarsa. Dafi ƙirji na ta yi ido waje tana faɗin, Allah wadaran waɗannan kalaman naki Humaira, kada ki ce ke ma kin zamo a cikin mutanen da suke cin amanar ƙauna. Ta girgiza kai tana murmushi, wannan ba cin amanar ƙauna ba ce, riƙe amanar ƙauna ce, tunda Yusuf da Kamal abu guda ne. Kinga idan na aminta da Yusuf tamkar da Kamal na aminta, abinda yayi Yusuf fa shi yayi Kamal. Ni kan ma da zaki daina min magana akan Kamal da zaki fi burge ni. Nana ta ɗaga mata hannu ranta a bashi tana faɗin, ya isa haka, ban za mace amana, wallahi kin bani kunya da har aka rinjaye ki da abin duniya. Haba Humaira, ina hankalinki ya tafi? Wallahi inda kika auri Yusuf to babu ni babu ki, kuma ki sani tun daga yau gabar za ta fara. Humaira ta ɗaga kafaɗa irin ko a jikina ɗin nan, wannan ba damuwa ta bace, ranar da kika gano gaskiya zaki dawo gare ni. To ni ai ban da sauran damuwa idan ba Yusuf ne ya bar ni bai juyin baya. Nana ta toshe kunnanta dan ba ta son mata ambaci sunan Yusuf a gabanta. Nana ta ce da ita, Allah ya dawo da ke bisa hanya, idan kuma wani abin aka yi miki zan taya ki da addu'a. Tana gama faɗin hakan ta fice tana share kwalla. Ina tana jiyo su duk abin da suke faɗa akan kunnanta, ta bi Nana da kallo tana mai tausaya musu. A ranan nan sun yi waya da Yusuf ya kai 5, wanda hakan ya ƙara azazzala mata ƙaunarsa, har hakan ya sa ta ringa Allah Allah ranar ɗaurin auren tasu ta zo. Hankalinta ya fi kwanciya, ta zama.
Matarsa a wuce gurin kawai. Yusuf ya wuce tunanin mai tunani domin ya yi ayyuka akan auren nan fiye da tunanin mutum. Domin yana daga Kano, malaminsa yana Maiduguri yana masa zafafan ayyuka. Haka shi ma yana gudanar da lakanonin da ya koya masa duk akan rufin bakin mutane akan auren da kuma janyo soyayyar Humaira a gare shi. Wanda burinsa ya gama cika cikin kwana 2 ya tabbatar da son da take masa ya mafi nasa. Haka bai bar Kamal haka ba, sai da ya yi masa rufin baki saboda ya sanar masa zai yi aure, amma bai gaya masa kowa ce zai aura ba, kuma baya son Kamal ɗin ya tsananta bincike yana daga can. Kamal ɗin ya so ya taho, amma Yusuf ya hana shi, ya ce ya zauna kawai har lokacin gamawarsa ya yi, ya tura masa da kuɗaɗe. Ana gobe ɗaurin aure ya kira Humaira ya fa ƙirga, amma bata ɗaga ba, tana kallo ta yi fumfuris sai ma tsaki da take ta bugawa idan ta ga kiran Kamal ɗin ya shigo. Daga ƙarshe ma kashe wayar gabaki ɗaya ta yi. Ta ji kamar ma ta saka shi a blacklist, amma wata zuciyar ta hana saboda ta san dole ma Yusuf ya canza mata layi. Shi ko hankalinsa kasa kwanciya yayi, yana ganin ba lafiya ba. Gashi bai da lambar Nana balle ya tambaye ta ko me ya faru. Da ya kira Yusuf yake gaya masa, sai Yusuf ya ce ya kwantar da hankalinsa sai je ya haɗa su, amma yau kam yana busy shi ma. A hakan ya shashantar da shi. Ana gobe ɗaurin aure aka kai komai gidan mai unguwa, maƙudan kuɗaɗe ya kai 500,000 komai da komai. Aka yi ta mamaki domin Humaira ta yi kasuwa, ta fita zakka cikin matan unguwar da aka aurar a baya. Aiko mai unguwa ya yi mata bajinta, ya yi mata siyayya ta gani ta faɗa.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata da karanto muku wannan zazzafan littafi mai suna Makauniya, labarin cin amanar ƙauna na Nabilan Silop Antin S&S. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake karanto muku littafin. Ku dai ku biyo mu cikin wannan shirin mai suna Harshe Na. Masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske da ake kira comment, sai ku ajiye saƙonku ta cikin wannan shafin. Ku dai kada ku manta da tashar tamu Hausa Top TV.